Da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, 'yar uwar ce. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar ce, ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya Haj! Ya Haj!
Yawwa.
Barka da fitowa na.
To ga ira nan.
Lafiya kalau.
Me da ta gida?
Uwa! Haba uwa,
Ya haƙuri. A kin ga zan siyo miki alewa. Ya haƙuri.
Alawa.
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, ya haƙuri uwa.
Ya haƙuri. Kake kuka.
Ya haƙuri.
Kake kuka. Sai na dawo. Bye bye.
A da lafiya. Ta gabura da fuska kamar an mari kyanwa. Ba za a je da ke din ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ma kai maman Nabila.
Fatima.
Aiki kike yi amma kwan kira ne kice in zo in taya ki.
A haba ki ko aikin ne sai na wani gayyato mutane.
Kai maman Nabila. To ai gane zaman taimakekeniya ai shine zamantakewa. Aikin nan kuma na ga duka namu ne gabaki ɗaya, menene sai an raba a ce ga na wannan ga na wannan.
Haka ne kuma gaskiya ne wallahi.
Kawo in ci gaban ƙara.
To shi ke aina ma gama ko dan duba mu ruwan zafin nan ki gani. Idan yayi zafi sai ki wannan. Okay.
To fa wani sabon salo. Ikon Allah. Wani sabon munafurci ake ƙoƙarin kulla a gidan nan? Naga kashin awaki ba karewa haɗin kai.
Zama da kishiya
Ke da ban baki, yi mun shiru munafukar banza munafukar wofi. Makira. Ke kuma me raji bai ke gande iya babban banza babban wofi. Ke zaki zo ki haɗa kai da kanwa kanwanki saboda tsabar munafurci na cinki.
Anti Sadiqa, gaskiya abin da kike yi fa Allah baya son shi. Ya kamata mu haɗa kawunan mu. In ma kishi za mu yi kishi irin na matan annaba ba na zamanin jahiliya ba.
Ke kin ga mun shiru ko kwaɗa miki mari yanzu nan.
Kin ga da Allah mu ci gaba da abin da ke gaban mu. Tunda kin gaya mata gaskiya in ta ji ita ta sani ma ta ji ba wannan ruwanta sai ta je ta kai. Ci gaba da hidiman gaban ki da Allah fita harkar ta.
Eh, ai da dole ki faɗa haka. Munafukar banza munafukar wofi saboda tsabar munafurci na tattare da ke kin zo kin kama kan kafa da wata kanwa kanwarki wai ke dole kina haɗa kai. To wallahi ku munafurci inda a gidan nan muna nan za mu zuba da ku za mu ga karewa munafurci. Duk munafurcin ku za ku kare wallahi. Ehe, na san duk wani abin da kika fara wani haɗa kai da wata da yarinya salon munafurci ne. To wallahi me wallahi ki yi za mu gani ehe za mu zuba.
Aikin banza aikin wofi munafurci kawai. Gande iya da ke ki zo kina shiga haka yarinya kina shishige mata. In ba sanan munafurci ba me zai haɗa ki da wannan yarinya kanwa kanwarki.
Shanin zuciya kisa tsanar zama da
Allah ya baki lafiya, Allah ya sa ki gane.
Gaskiya dai wannan makarantar da anya ba ɗan matsala ne.
kishi.
Da Allah ƙyale ta. Ni wannan ai na saba, wannan ya zama man jiki.
Gaskiya kin yi ƙoƙari fa.
A'a haba wani ƙoƙari. Ai duk ba su yi komai ba nan wurin, shi yasa nake kallon su. Na gama wannan bari in je in ina zuwa bari in ɗauko abu a can.
Allah ya kyau. To maman Nabila. Nabila, zo ki karanta min karatun, za ki iya biya min karatun da aka biya miki ko? Zo ki maimaita min. Kin ji? Nabila, zo ki biya min karatun da na biya miki yanzu in ya zauna.
Za ki gidan Hajiya?
Uhum, sai aukin zuwa gidan Hajiya ko? To ba za ki je ba sai kin karanta karatun da aka biya miki aha.
Za ki je in kina so ki gaya ma anta abin da ta gaya miki.
Sai ta karanta.
Kina so ki je ko? Za ki karatu a je gidan Hajiya ko? Ki karatu da bakin ki, kin ji ko?
To.
An ki cire.
Ke kuma wallahi da jahilcin ya kai jahilci haka har da shiga makaranta? Ki zauna gande gande ke kanwar bayan ki ta ringa koya miki karatu saboda tsabar abin kunya? Lalle kam. Jahilcin ya kai.
‘Yar cikinta ko ƙanwar bayanta? Ai wannan shine aikin banza girman mahaukaci. Yaro ƙarami ya fi shi wayo. Dama ke diddige mishin naki ba a je aji ba sai yanzu?
Ke ma da kya gaya mata Halima.
Yauwa maman Nabila, shine dama abin da nake so na gaya miki. Kin san wato addinin musulunci babu abin da ya fi so irin zama lafiya da taimakekeniya ga juna.
Sosai ma kuwa.
Domin sai zama lafiya ya yi a wuri za ki ga ana zama lafiya da kwanciyar hankali. Idan babu zaman lafiya komai na gurin ma fa tsayuwa yake cak in jin gaya miki.
Haka ne.
Ai wato in jin gaya miki ba ma addinin musulunci ba. Kowane irin addini ya goyi bayan zama lafiya da taimakekeniya ga juna.
To ai kin san wannan fa shine amfanin ilimin. Jahilci kan dama ai sai dai tashin hankali da jidali kullum da hayaniya.
Sosai.
Kuma wannan karatun ya zauna a kaina sosai sosai.
Masha Allah.
Idan ka za ka sha kallo. Ikon Allah. To, ni da gande sunan wani abu.
Nabila ka gyara miki ɗaurin kwalin.
Ka zo kana bin ‘yar cikinka.
‘Yar bayan bayan ki.
Sai an yi haka za a zauna gidan miji, in ba haka ba ina aka ga zama gidan miji.
Gaskiya dai da sauran yawan Nabila sai ki gyara. Yanzu ke gande gande da ke ki zauna.
Zo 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 mu je mu ida abin da ke gaban mu ƴan nan.
Wallahi mu je Halima. Kyale su aiki dai bai ishe su ba halallu. Kira na da kallon mu. Ni sai yanzu zungure ki.
Da ido kamar mujiya.
Kwanciya
To, Maman Nabila.
Wai yaushe daren yayi garbare garin ma ya waye. Ai mu ne.
Suna buƙatar addu'a da Allah mai musu addu'a ma.
Ai ni ce mai kira inda ranka ka sha kallo. Wai haɗin kai. Ko yaushe kan ya haɗu? Ba irin damban da ban raba a tsakar gidan nan ba da su kokara yadda kika san irin ƴaƴan ƴan daba. Ya kamata mu dage da addu'a. Wayannan bayan Allah ma sai mun musu addu'a.
Ai kuwa dai, wa'annan suna buƙatar addu'a. Ai duk zaman karatu ma ya kamata mu ringa musu addu'a. Yanzu ma ya kamata mu fara.
Ya kamata mu musu addu'a.
Mu shigar da su.
Wallahi.
Ya Allah ya Ubangiji Allah ka shirya wa'annan bayi naka.
Amin ka shirye mu gaba ɗaya.
Wannan kunnen kashi nasu Ubangiji Allah ka tankwasa shi.
Mu haɗa da mai gidan nan shi ma Allah ya bashi damar riƙe wannan gardawan.
Eh shi ma ba.
Mu za ku ce za ku yi wa ruƙiya? Me kuke faɗa a kanmu?
Ka ji wani iya shege.
Ai kuna kama da masu aljanun ne.
A dai tankwasa ku.
Mu karanto Falaki da Nasi.
Falaki da nasi.
Tankwasassu.
Ko har kuna da bakin da za ku ce ku mana addu'a ƙanana yan isa, kun gama yau kanku addu'a, ai kanku ya kamata ku zauna ku yi addu'a ba mu ba.
Ki ji ta wai Falaki da Nasi, ana gama koya miki Falaki da Nasi bai yi da zama ba har kina ambatan wai ko Falaki da
Karanta mata Falaki da nasi.
An zo gurin ma ai ne ba mana girma an koya mata tukuna.
Nasi ba mu iya ba. Karanto mana shi mu ji. Har kin samu bakin ambatan Falaki da
Eh.
Ai ma ta gama iya shi ba
Nasi.
Lalle ina karantawa.
dai yanzu ta shiga makaranta. Yanzu suka shiga makaranta ko gama iya shi ba ki ba.
Ke da Allah zo mu tafi ki bar.
Ehe, sai ki bari sai kin gama iyawa.
A'a.
A'a.
Ai kisa shi kan me ilimi da kan jahili daban suke.
Da bambanci. A tazaran ma da yawa.
Ke yau fa girkin ki ne tashi mu je kicin.
To mu da Ubangiji Allah ya ba mu ladan wannan zama na.
Amin sun ba ga hijabi ki ne kin manta. Mu je na bi baby.
Yo sun girge ta wa'annan mata.
Me ba sa matan uban ki dai ne. Za ki yarinya haka.
To Nabila.
Ba gaba ƴar uwar ki ce. Shanin zuciya
Wallahi Umma kwana biyu ne abin ba kanta. Jiya ma da ƙyar na samu na lalubo 20,000 a aljihunsa. To ya zan yi? Eh, lafiyarsu ƙalau. Kowa lafiya. Ga ta nan tana ta turawa. Wallahi. Umma tana gaishe ki. An fito kenan.
Wallahi kina zaune a nan kenan.
Wallahi.
Ita kishiya ba gaba ƴar uwar ki ce.
Sannun ku da hutawa.
Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya.
Halima, ga fa amaryar ku ta fito ko? An wai 'ya'yan malamai masu zuwa gidan miji da katifa da buta, masana duk duniya.
Saddiƙa kenan, ai wannan amaryarki ce. Daga ke sai ita, kun fi kusa.
Zama da kishiya.
Ai wannan wake aka kawo.
To ai kin sana masu na malamai baya wuce amin. Kuma jira suke 'yan su kwante su fara raba su sadaka. Daga sun ga namiji sai su kira shi su fara mishi wa'azin Allah ya ce annabi ya ce, sai a ɗauki 'ya'ya a bashi.
Haka ne.
Zama da kishiya sai haƙuri, abin
Kin san wai aka ce auren 'ya'yan malamai ya fi sauƙi, ba a kashe kuɗi da yawa.
Zama da kishiya.
To, musamman ma idan aka baka sadaka. Ke kuma gashi an baki sadakan amma baki ce Allah sa albarka ba.
Ni aka ba koke.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da
Allah ya shirye ku, Allah ya ganar da ku gaskiya.
Dakata, ina za ki da wannan cikin? Ai wannan ko za ki kwana kina ɓata mata rai ko a jikinta. Wannan ai ko za ki kwana kina ke ƙarshe ko mahaifinta kika zaga wallahi ba ta ce miki komai. Sai dai ki ta jin haushi, ki ta haushi kamar kare.
A'a wallahi Halima.
Wallahi zauna ki rabu.
Ba dai a gaya mata maganar da zai mata ciwo ba ne. Ita ta isa ce wallahi lokacin da za ta mayar ma bata sani ba. Sai dai in ba a gaya mata wanda ya mata zafi.
Haka dai ke kike gani, amma wannan sai a hankali. Allah dai ya kyauta.
Ita kishiya ba gaba
A banza ta ga shi ma yana abin da yake yi a gida. Ai ba a banza yake ba wannan barbaɗe ba, ai ba ƙaramin barbaɗe za ta yi mashi ba wannan katifa ta zo da shi, Allah ne kaɗai sa abin ta barbaɗa a cikin katifa.
Kin san 'ya'yan malamai yanzu duk gidan nan ita ce, yana ganin ta tamkar ita ce ɗaya a gidan. Mu duk bai san da mu ba.
To Halima ke ko ai ko dole ya ganta ita kaɗai rubutu ba ai dole su zuba mishi rubutu ya su zuba mishi abinci ko a ruwa ya sha ko?
Sai dai wannan yarinyar na gaya miki ki ɗauke idanta akan ki, dan duk gidan nan babu kowa yanzu sai ita kaɗai yake gani a cikin gidan nan. Dole mu yi haƙuri mu zuba mata ido na ɗan lokaci kaɗan zai wuce. Yanzu dai ita ce gaban goshi a gidan nan.
To ta ba shi rubutu ya sha, ai dole ya kasa ganin kowa da mutunci.
To ai 'ya'yan malamai ne.
Kai, wato gaskiya ina cikin farin ciki. Ai ni ban san cewar haka aka samu malama a gidan nan ba sai yau. To kawai yanzu abin da za a yi, zan yi shirin biyan albashi. Ke A yi mana ita riƙa bata kuɗin makaranta, ke kuma ana baki albashi.
Albashi kuma?
Gaskiya dai ya kamata a biya albashi.
Ai ta fi ƙarfin haka a wuri na ba ina. Nabila fa ƴata ce anti. Ke kuma anti na ce kuma ku yan uwana ne, to kuma me sai an biya?
Haka ne.
Wannan godiya ce, amma in Allah ya baka to sai ka gode masa, to ita ce godiya.
Ina kwana Alhaji.
Ina kwana.
Lafiya. Nabila. Zauna a nan. To, ni zan fita, me zan tafi da shi? To shikenan na gane. Ke ba kya gajiya da shan wannan abubuwan. To, sai na dawo ko?
To shikenan, Allah ya tsare, Allah ya ba da.
Malama. Ke ce karamar su, ke ce babbar su. Uwar gida? To, sai na dawo.
To a da lafiya baban Nabila.
Allah ba da sa'a.
Malama, sai na dawo.
To Alhaji Allah ya ba da sa'a.
Uwar gida, sai na dawo.
To Allah ya ba da sa'a baban Nabila.
Allah ya
A da lafiya. Bye bye.
Allah ya kiyaye.
Su bye bye manya, har kin iya bye bye. To idan kika bi diddigi ma lokacin da aka kawo ta gidan nan bata san shi ba.
Me ta ce?
Sai da aka ga bye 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 bye.
Da Allah jibe ki, bakin naki ma ya tsaya. Ai sai ki bari sai bakin naki ya tsaya ya iya faɗa kafin zaki faɗa. Kina yar ƙauye da ke har yanzu kalmar taki ma ta ki ta tsaya daidai kuma sai ki dinga faɗa. Dole dai wannan ƙauyancin yana ciki.
Zo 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 zo. Tunda na kawo ta na wanke ta da soso da sabulu ado da ta kira da 'yar ƙauye.
Kai.
Ha, ni ban gane da yanayinki ba haka.
Ai ina in gaya miki sha'anin gidan nan ne kawai na yi nazari na ga duk abin yana son ya fi ƙarfi na wallahi. Wallahi na yi nadamar rashin karatun nan da ban yi shi ba inna. Yanzu da na yi karatu akwai wata yarinyar da za ta shigo gidan miji ta nuna min wani ilimi ta fi ni sanin ilimin addini.
Wato kina nufin ki ce min wannan yarinyar da aka kawo ta tana neman ta zama mana barazana kenan?
Ta kawo ko za ta kawo. Ai yanzu komin gidan ya zama ita ne, ai ni na yi mugun nadamar rashin karatu na inna.
Wato duk abin da kake a rayuwarka, wato akwai wanda ya dame kai shanye ka kenan. To amma idan ta san wata ai bata san wata ba. Kin san me za a yi? Duk a lokacin da kuke tare da miji, to ki nuna babu wanda kika fi so a rayuwarki irin wannan matar.
Ko inna?
In abu biyu kika saya, idan abu ɗaya kika saya za ki ci, to ƙaro ɗaya ki je ki bata.
To shikenan.
Idan ya ɗaga ƙafa ya fita, na riki shegiya. Kin dan riki shegiya san ranki in ta miki iskanci ma.
Ko inna?
Ƙwarai da gaske. Ki mata rashin mutunci kala kala from A to Z.
Ai shikenan inna.
Yana dawowa aka ce kaza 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 kaza, ki ce ke baki san zancen ba, wanda ya faɗa ya zo ya kawo shaida.
Shikenan an gama wallahi.
Ba shikenan ba?
Kuma duk tsuru-tsuru za su yi da idonsu nan ba su da shaida.
Ai zancen banza zancen wofi.
Kai, to ikon Allah, ina kika samo shawarar nan?
San ranki. Ayo.
Na kwana ina nazarin me ta ya zan bulo wannan yarinyar in samu yadda zan yi da ita. Na kasa inna.
Ayo kuma Allah mun tuba. Mu Allah mun tuba, mai wace irin shegantaka ce za a nuna mana ita? Mu ba irin shegantaka da mutum zai zo da ita ba mu gano ta hanyar da za mu mu kifar da shi ba wallahi. Allah ku ma dan yara ne shi ya sanya ba wani hankali ne da ku ba.
Ai abin ya zama min wani iri haka kawai in alhajin ma ana zaune ana hira da ita haka in ka zo sai ya canza fuska. Na rasa gane kan alhajin nan wallahi.
Abin da za ki yi kenan kawai. Yawwa. Babu wani sauran abin da za a yi kuma sai maganar ginin nan namu ba na so ya tsaya. Kin ga yanzu mun kai linta. To ba na son ginin nan ya tsaya. Ina son mu ƙarasa shi saboda haka ki ba da ƙaimi ki rinka ɗan samuwa kina ɗan miƙowa ana ɗan ƙara aikin nan.
Wallahi inna ina iya ƙoƙari, sha'anin gidan ne sam komai ya riga ya canza. Da ne da muke mu biyu. Sai ka shiga ka yi abin da kake so. Ke da kike murna kike faɗa ko 100 ne a kawo, gashi an ƙaro mu huɗu ma babu ci gaba, komai ya koma baya. Duk lungun da na shiga ina shiga nan in ga wata, ina shiga can in ga wata, ba ka da sakewa. Wata maran girkin ta kulle ɗakin take, balle ka samu ka shiga ka ɗan yi 'yan caje-caje. Inna abin ya ishe ni wallahi.
Sai ka ce ka je. Kai, yo Allah na. To duk da haka dai ba bari za mu yi ba. Duk yanda zaki kurɗa da ki faki ido ki shiga ki.
In Allah yadda zan yi iya ƙoƙari na.
Yawwa. Yawwa ɗan kayan abinci da kika ɗan shiga da ƴan leda ki ɗan ya fita ki zuba ko da kaɗan da kaɗan da kina tarawa.
Gida a cika mana da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah muku albarka.
Amin sun
Ah, har an kammala karatun. Ni da na zo ɗauka karatu amma har an kammala.
La anti? Ai da wuri muke zama, da an gama breakfast kin san lokacin ƙwaƙwalwa ya fi zama fresh. Kuma sa'an nan ga aikace-aikacen gida, da haka muke zama da wuri mu ƙare da wuri.
To, da gaske ko da wasa?
Ah, ka ji ki da gaske nake mana.
Allah ya sa.
Amin dai kam.
Kin ji ƴar ƙarama da basira. Ita ce ƙarama a cikin ku ga basira. In ƙara ai a gama a yi wanke-wanke.
Bismillah.
A'a, ai ba zai yi ba. Idan da gaske kike gobe ki yo sammako ki ma ki zo a zauna da ki. Amma kina can kina shaƙar bacci sai bayan an gama karatu babban malami ya fito an ce babban malam kuma ya cika da addu'a kuma mu shafa addu'a kuma wata ɗaliba ta zo ta dada hannu agogo baya.
To shi kenan.
To Allah ya sa.
To ni ni zan fita.
Lallai kuwa. A ikon Allah.
To shi kenan.
Yawwa, Allah ya sa.
To, a dawo lafiya.
Allah kiyaye.
Ubangiji Allah ya tsare. Allah ya ba da sa'a.
Amin summa.
Allah ba da sa'a.
Yau dai an san yau kin san wajen ki zan dawo. Agushi nake so da daddare.
Baka da dama. Wato idan can ne ai maka ogusi, idan nan ne kuma sai ka ce ai yauki ko?
Kin je ki ko? Ai kowane allazi da nashi amin. Yanzu idan ina buƙatar biski, ai kin ga ita zan wa magana. Idan kuma ina buƙatar kulele, irin alalan ta gwangwani kif da ake kifo da ita, ba sai muke magana ba.
Haka ne. Ba damuwa.
Da yauƙi, da agushi, da biski, da dambu, da fatan doya, duk wanda muka samu a matsayin mu na Hausawa, muna godiya ga Allah mu yi amfani da shi.
To a dawo lafiya.
A da lafiya.
Bari in kai Ƙur'anin nan ciki.
Yawwa to shi kenan.
Allah, manyan mata.
Mita Allahu akbar, mita Allahu akbar. Suke leƙan Nufawa da ya naɗe maka hannu bawa ya buga kai ne da ƙasa na duniya ya tsige. Ya ji makan. Da lafiya.
Shegen baki kamar reza baya gajiya da surutu.
Hajiya. Da lafiya.
Haba.
Mita Allahu uwar gida sarautar mata. Na'am. Ya Hajj. Ka zuwa.
Ke, Sadiqa. Koma. Koma. Koma ki ji. Na ce ki koma. Dan ba zan ɗauke ki a mota mu je wannan wajen da ke ba. Idan kin damu kina so ki je, to ki fita ki je ki hawa daidai sau ya kai ki. Hawa mu tafi. Makamin aiki ba sosai. Ha. To wannan ke na kuma ba da Allah.
A tunda ita ba za ta shiga gaban ba sai ni in shiga.
To kuma ke za ke dala za ki zo ki hawo mun gaban mota da yaro ya zo ya samu giya ba shi da ba ke hau.
To yarinya Alhaji, Alhaji in aka ga fuskan ka fa an ga fuskan yarinyar nan fa.
In mace ta tara yara baya take zama. Matsa matsa mana matsa ki ba ta waje.
Ko kuma ya za ka ce ni ba zan shiga mota ba, ni a me zan shiga? Magana fa domin Allah.
In ki je ki hawa dai sau. Ba inda zan je. Hau ke.
Sadiqa wa me kika ma Alhaji?
Wai ba za ki hau ba?
Yi shiru na dawo gurin ki, yi shiru.
Ki matsa mata mana.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabace ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ah, da lafiya. Da lafiya.
Lallai ko wannan mutumin bai nemi zaman lafiya da ni ba wallahi. Duk buran uban da yake ji da shi a gidan nan wallahi sai dai mu ta da shi. Har ni zai ɗauki wasu 'yan iska ya banni?
La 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 la. An ɗauke miki ciki za ki koma? Ai, ke ban da tsiyarki, ai ba a fusa ta Alaji. Yanzu ga nan Alaji da ke ganin sa ya fi kudan zuma fushi. In ya ɗau fushi ni kaina nan ba hayansa nake.
Baka da hankali ko?
Ye? Ban da hankali? Hajiya? Yo ai ba ni na hana tafi yanzu ke kafa ukun da kyau. Ke ma kin ga ai kafa ukun ce, ga ɗaya nan ga ɗaya nan ga kuma ɗaya nan. Da lafiya. Ki taka nan ma. Ki taka.
Zama da kishiya sai haƙuri abin
Yiu! Da lafiya!
Ba dai ka san jira da za gidan nan sai ka bar aiki ko?
akwai wuya.
Yai? Gajiyar matsiyata. Wai na burai. Sannan ta baki ga mota ba matsiyaciya ke iyayar gidan.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ni na ga takaici da bakin ciki da tashin hankali. Wai a gaban kishiyoyi na ya wulaƙanta ni ya kore ni. Ko tausayin cikin da nake ɗauke da shi baya ji.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Wai ni ina ina wannan abu ya faru ne haka?
Jiya haka na ga wannan tashin hankalin. Riƙe-riƙe da wannan tsohon cikin sai ga ta ya koro ta tare ma suke da kishiyoyin. Suka tafi suka batta a nan gurin a tsaye shine ta yo gida.
To su kishiyoyin nan wai menene? Ita ma ba sai ta dinga yi musu rashin mutuncin ba? Eh? Ke ma in kika ɗaga musu kafa ai ke kika ga dama kuma ke kika so.
Kin ga dakata Zulai. Ni wannan masifar ta isa haka. Duk abin da arziki bai baka ba, to wallahi rashin arziki ba zai baka shi ba. Duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri baya baka. A dinga tashin hankali ya ki karewa masifar nan kullum dai shawara sai dai shawara tashin hankali. Haba gaskiya wannan abin yayi yawa.
Ke malama dakata mun.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba ƴar uwar ce. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan ƴar uwar ce ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabace ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, Zama da kishiya,